Haruna Wakili ya gamsu, ya yadda, ya tabbatar darajarsa da ƙimarsa ba ɗaya take da wancan layin da ya bi na da ba. Yadda Allah ya rabauta mu, ya azurta mu da irin su Haruna Wakili, tsohon ɗan ADC kuma tsohon ɗan PDP, kuma wanda ya yi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, to wai kai cancanta? Ni na gode wa Allah. Haɗin kan jagorori shine zai ba da nasarar jam'iyyar APC. Yadda mutane zaƙuraƙurai masu hankali, masu hikima, masu capacity, masu ƙima, masu abin yi, masu arziki irin su Haruna Wakili sukan iya dannowa jam'iyyar APC, to me za mu ce wa Allah? Sai dai mu gode wa Allah, domin jam'iyyar tamu ta cika cif. To abin da ake tafe zuwa muka yi mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, wanda shine mai kowa, shine mai komai. Kuma kullun jam'iyyar nan tamu ta APC ƙanshin ɗan goma take, kullun rububin shigowa cikin ta ake. Yau mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya yadda ya azurta mu da babban kifi, mutumin kirki, mai daraja, mai kima, mai kamfani, mai abin yi, mai harkar kasuwanci daban-daban, Alhaji Haruna Wakili Fagge, tsohon shugaban ADC kuma tsohon ɗan takarar kujerar majalisa na tarayya na ƙaramar hukumar Fagge na jam'iyyar PDP, yau kuma tsohon ɗan jam'iyyar PDP. Yau Haruna Wakili ya gamsu, ya yadda, ya tabbatar darajarsa da ƙimarsa ba ɗaya take da wancan layin da ya bi na da ba. Yadda ƙimarsa da darajarsa take ya fi dacewa da jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ɗin ma kuma ta hannun gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Yadda muka ga ziyarce-ziyarcen da ya yi, ya ziyarci shugaban jam'iyya na ƙasa, ya ziyarci shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas, ya ziyarci Sanata Barau Jibrin Maliya. Yadda ƙoƙarin da yake yanzu ya ci gaba da ziyarce-ziyarcen jagorori.
Wai sojan APC da ake ganin ta Kano har yanzu kun kasa gano bakin?
A jam'iyyar APC a jihar Kano, alhamdulillah, kanmu a haɗe yake, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ba za dai ka rasa irin tsuguri tsuman ƙananan abubuwa ba, kuma in jam'iyya ta cika ta tumbatsa, dole ka same ta da irin wannan abubuwa. Amma yau yadda Allah ya rabauta mu, ya azurta mu da irin su Haruna Wakili, tsohon ɗan ADC kuma tsohon ɗan PDP, kuma wanda ya yi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, to wai kai cancanta? Ni na gode wa Allah. Da in ina tsoron in tallansa, yau ya da jam'iyyata. Ni kuma dawowa jam'iyyata da ya ta hannun Sanata Barau Jibrin Maliya, ina alfahari, domin mukami na Sanata Barau Jibrin Maliya mukami ne kusan na biyu a majalisar dattijai, tunda shine mataimakin shugaban majalisa, yana cikin principal officer. Wani ne Barau Jibrin Maliya a ƙasar nan a Najeriya? Yau a ce ta hannun Barau Jibrin Maliya ka bi, kuma ka dawo jam'iyyar nan, ka dawo da ƙimarka da darajarka. Kuma dama mai abin yi ne kai, domin na san ka, duk kasuwannin na cikin ƙwaryar birni babu inda Haruna Wakili bai da hannun jari. Yau a ce ya dawo jam'iyya ta APC, wallahi abin alfahari ne a gurina, abin godewa Allah ne, domin Haruna Wakili ya cika ya tumbatsa, domin ɗan siyasa ne, grassroots siyasa yake tun daga mazaɓa.
Kada a kalli kalamanka da cewar jigajigenta kana ganin cewar sun gaza.
Ba gazawa suka yi ba, ai ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. In ma ka kalli mutum ya gaza, ai ɗan adam ne shi, ba ma'asumi ba ne shi. Amma dai abin da muke buƙata yanzu haɗin kan jam'iyya, haɗin kan jagorori shine zai ba da nasarar jam'iyyar APC. Yadda mutane zaƙuraƙurai masu hankali, masu hikima, masu capacity, masu ƙima, masu abin yi, masu arziki irin su Haruna Wakili sukan iya dannowa jam'iyyar APC, to me za mu ce wa Allah? Sai dai mu gode wa Allah, domin jam'iyyar tamu ta cika cif, tana kan hanyar cika cif, domin irin jajircewar su Haruna Wakili, wallahi ba mu da abin kwatanci. Domin a ƙaramar hukumar Fagge, da fagen kudu, da fagen arewa, da fagen tsakiya, da fagen gabas, babu inda Haruna Wakili hannunsa bai kai ba wajen tiritiri da al'umma, wajen taimaka al'umma. Ni ɗin nan ganau ne tsakanina da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. Lokaci ɗaya na kira Haruna Wakili, bai san zan kira shi ba, bai kwana da matsalar ba. Na kirawo shi akan matsalar wasu 'yan jam'iyya Take ce a tura akawun zai yi, kuma yayi, ya taimake su. Kaga dole in farin ciki da dawowarsa jam'iyyar APC. To haka zalika mutum wanda ba shi da mu'amala da mutane, baya ɗaukar wayar mutane, sai ka so buƙata in ta zo wancananka. Kaga yanzu tunda Allah ya kawo kishiya Haruna Wakili nagartacce, Haruna wakilin al'umma, Haruna wakilin jama'a, Haruna wakilin al'ummar Fagge 2027, in dai takarar majalisar ce ta tarayya a ƙaramar hukumar Fagge, waye kai martaba da daraja Haruna Wakili? Amsa babu. Domin shine zaka kira shi ya ɗaga waya, shine zaka kawo masa bukatun yan jam'iyya al'umma ya ɗauka ya yi, shine wanda ko bacci yake in dai akan al'umma ne zaka ce masa yi. To me wuce ka tura wannan wakilci lokacin bai kai ma ya riƙe wani mukami na kayan al'umma yana hannunsa ba, kana iya doka mar waya ka same shi available, ka ce ma ga buƙata al'umma yayi. To saboda haka kira da yan karamar hukumar Fagge, Allah ya zaɓe ku, Allah ya azurta ku, Allah ya ba ku wakili, wakilin alkhairi, Haruna Wakili. Ku fito ku duba, ku fito ku tabbatar da nagartarsa, ku fito ku yi tiritiri wajen yin rijistar zaɓe, wajen ku kaɗa masa ƙuri'a in zaɓen kakar 2027 ta zo. Domin waye zai goga da shi, waye ya daidai da shi? Amsa ni dai ga naune jiyau babu.
Da wani saƙo soja zai
Saƙona na ƙarshe shine kowa ya zauna lafiya, kuma jam'iyyar mu a ɗinke take, kuma ba wani mutum mahaluki da ya isa ya zo ya kunna mana rigima a cikin tsakar gidan jam'iyyar APC. Jagorori tsintsiya maɗaurin ki ɗaya suke, kowa a jam'iyyar APC jagora ne, kuma za mu bi duka abin da jam'iyya ta fitar da abin da jam'iyya ta yi umarnin abi. Muna godiya da Abdullahi Umar Ganduje, muna godiya da Sanata Barau Jibrin Maliya, muna godiya da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, muna godiya da Murtala Sule Garo, Galadiman Garo, muna godiya da AA Zaura, muna godiya da Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo. Suwaye suka rage? Ɗan ƙaramin su babban su shine Malam Nasiru M Ja'oji. Kaga wannan shakundum ne, shi ma tiritirin da yake da al'umma a portfolio local government, dole ne mu kira mimar addu'a fatan alkhairi, Allah ya dafa masa, Allah ya riko da hannayensa.
Dala 88.5 FM Asalo.